Amarya, Allah ya baki miji. Ba mu san me yasa kika zaɓe shi ya zama mijinki ba. Ba mu san me yasa iyayenki suka zaɓe shi ya zama mijin aure a gare ki ba, ba mu sani ba. Amma dai ina kyautata zaton cewa wannan yarinyan ita 'yar sunna ce, kuma mabociya sunna ce, tunda har muka zo cikin masallaci za a kaddamar da walima bayan an ɗaura mace. Alhamdulillah. Na san da yawa daga cikin ku muna mu'amala da ku, mutanen kirki ne. Allah ya muna albarka baki ɗaya. Amarya, Allah ya baki Ahmad ba dan fa kin fi kowace mace kyau ba. Allah ya baki Ahmad ba dan kin fi kowace kuɗi ba, mace kuɗi ba. Allah ya baki Ahmad ba wai don kin fi kowace mace izza, isa da takama ba. Allah ya ga dama ne ya zaɓe ki ya baki mijin aure. Wallahi akwai wanda suka fi ki kuɗi, da kuɗi yana siyan miji, tana da kuɗin da ta siyan miji, amma Allah bai bata ba. Akwai wanda kyanta, duk namiji in ya ganta kyanta zai diri, ya ji kamar zai faɗi ya suma, amma wallahi Allah bai bata miji ba. Haka ne, akwai wanda za ta mutu babu auren. Allah ya miki gata. Wayannan ni'imomin da na dan fito da shi akan aure, ki duba ni'iman, ki san irin ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki, ki gode wa Allah. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan kika gode, Allah zai kara. To godiyan ya ake yi? Problem din shine godiyar. Yaya ake godiyar shine problem. Alhamdulillah, ai wallahi na gode na samu miji is not that. Za a yi godiya daga cikin ruhin zuciyarki, za ki godiya da bakinki, za ki kuma godiya da gabbai. Yaya godiya da gabbai yake? Idan kika bi duk abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce ki bi a aure, shine sanin auren, me halal, me haram. Mun gane? Shi yasa na kawo examples da dama. Me halal, me haram a cikin auren, me Allah baya so, me Allah yake so. Idan kika yaka, kin gode wa Allah da ni'iman da Allah ya baki. Mun gane wannan? Auren ki da zaki yanzu aure ne ba ke kaɗai zai kai aljanna ba, aure ne wanda zai kai iyaye aljanna, zai kuma taimaki al'umma su tafi aljanna da shi. Idan auren ki yayi kyau, Yarbawa, Hausawa, Fulani, Inyamurai, Musulmai duka suka koyi tsarin aurenki akan kin yi abubuwa mai kyau, kowa yana so ya zama kaman ki Nafisa. Alhamdulillah, an yi koyin alkhairi. Mun gane wannan? Now, Nafisa, ina so ki gane cewa aure yana kai iyaye aljanna. Ta yaya? Za a yi ta kallo na. To ita ne aka ɗaura mata auren, ba mu mun gama namu ba, mun gama da to kuma ya za a yi aurenta kuma ya kai mu aljanna? Wata rana an taɓa ɗaura ma wata aure. Da aka ɗaura mata aure, bayan ɗaura mata aure sai suka samu gida ɗaya, suna gida ɗaya, da same gida suke, da babanta da mamanta da mijinta. Babanta suna flat, misali a ce kamar gida ne na sama, suna gidan ƙasa babanta, ita kuma da mijinta suna sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki mijin, sai ya tura shi, sai ya tafi ina? Ya tafi yaƙi. Bayan mijin ya tafi yaƙi, muna ganewa? Bayan mijin ya tafi yaƙi, shikenan sai babanta ya fara ciwo. Ku gani inda za ta je fa, daga sama ne kawai za ta sauka staircase gar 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 ta zo ta gaida babanta. Kuna gani? Babanta ne wanda ya haife ta, shi ne ya kawo ta duniya, amma ku duba bata sauka ba, saboda mijinta ya ce mata bai yadda ta fita daga gida ba idan baya nan, kuma annabi ya tura shi yaƙi. Sai ta tura gidan annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya masa cewa baban mijinta ya tafi yaƙi kuma babanta ba shi da lafiya, za ta iya zuwa ta gaida babanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda mijin ya yi mata sharaɗi ya ce idan baya nan kar ta fita, ta bi umarnin mijinta. Da ce za a ba wani izini, da annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da ya ba ta izini. Haka ne ko baka ba ne? Da ya ba ta izini ko? To bai ba ta izini, sai ce ta bi umarnin mijinta. In annabi zai ce mata ta bi umarnin mijinta, babanta ba shi da lafiya, ashe ke da ni idan muka bi umarnin mazajen auren mu, ashe ban faɗi ba. Haka ne ko? Haka ne ko? Now, wannan mata aka sake zagowa, aka zo aka gaya mata cewa jikin baba fa yayi tsanani, ya wuce da inda aka gaya miki. Idan ke ne da ni, wallahi ɗaya ɗaya ne a cikin mun nan, dan ba za mu yi rantsuwa ba, amma da ƙyar za a samu mata ɗaya. Dan za ki ji to bari in je kawai, in ya dawo sai in zo gasu baba fa in ya mutu shikenan kaza kaza, ba za ki iya bin umarnin auren ba. Sai ki ji muna maganar gida ɗaya ne fa, in ke ne ma wallahi zaki ce zaki je, duk abin da zai faru ya faru. Wata za ta yi rantsuwa da Allah ta zai sake ta. Ubana da ya kawo ni duniya, saboda baki san auren ba, baki san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, baki san riban da ake samu akan auren ba, ke abin da ya dame ki kenan.
Ta yi wura-wura. Sai ana cikin haka sai aka sake ci gaya mata cewa babanta ya rasu. Kun ga stage uku bata je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tafi da shi ya masa sallah. Bayan ya masa sallah, aka ɗauke shi aka kai shi makabarta aka binne. Sai ya ce a je a gaya wa matar cewa Allah ya yafe wa mahaifinta duk laifukansa, ya ba shi aljanna albarkacin biyayyan aurenta. Ban ji kun yi kabbara ba. Dan Allah, aure ya yi worth a zauna ko bai yi worth ba? Ashe biyayya Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu da ya ce ati'ullah wa ati'ur rasul, ya cancanta ko bai cancanta ba? To ashe amarya, duk soyayyan da zaki wa babanki da mamanki, in na Allah da annabi ne, idan kika ba aure za su samu aljanna. Abu na biyu, kun ga wannan na halacci ne ko? Ba inda aka ce ki saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi don biyayya wa mijinki, babu shi. Shi yasa na faɗa na ce dole ki san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan baki san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaki faɗa. Saboda haka ya zama mana dole mu nema ilimi. Yarbawa 7, barin ce 80 ba, 90% kuna neman na kanku. 90% kuna neman na kanku. A wannan kasuwan da kike zaune kin buɗe shago, abun kunya ne ki je gaban Allah baki iya karanta Qur'ani ba. Abun kunya ne ki je gaban Allah izu 60 baki iya karanta baki ba, baki iya karanta Qur'ani. Na rantse miki da Allah kin yi asara. Wannan kuɗin da muke nema, ki sani kina neman kuɗin da zai taimake ki ne ki samu lahira. Kuɗin ya taimake ne ki samu lahira. A shago idan kika zo ƙarfe 4 ta yi ana kira, ke ba za ki iya cewa ku tsaya bari mu yi sallah tukuna, don Allah ƙarfe 4 ta yi bari yi sallah, sai ki sallah. Idan kika dawo kika yi azkar, wannan kuɗin da baki bar sai Allah ya sa wanda za su sake zuwa su zo dubu sun fi wannan. Kina zaune a shago, kina zaune a shago, waya malamin ki da zai zo minti 30 wallahi a gefen shago zai kara miki karatu ya tafi abinki. Sauran da Allah ya baki daga farko har daren nan, tunda haka ne rayuwar take, ki zauna a wurin ki yi karatu. Amma a wayi gari, in ba lọ mo ti lọ shago, in ba lọ mo ti lọ kaza, mo ti lọ me sunan shago? Shop, shop English ni English ni English ni ṣé bọ̀ ni shop kí ni ẹja ilé ìtajà bá ilé ìtajà. Ẹ ṣé ń gan, ẹ ṣé ń gan, ẹ ṣé ń gan, ilé ìtajà, ẹ ṣé ń gan. Mun gane ko? Za ki je shago, mun gane wannan? Wallahi yanzu kun ga amaryan nan, sai ki ga mutum na jin tsoron ki. Za ta sa hijabinta. In kika riƙe Allah, na rantse miki da Allah, ba wani wanda zai je buga miki wuri war ya ce hey, wannan ne ta yi miki, wannan ne ya miki. Wallahi ba zai raba ki. Kar ki bari a raba ki da Allah, amarya. Idan kika duba, ba ki sani lokacin da Allah ya sa ki kina digon maniyi, kika ɗaba gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, kika yi rayuwa ba. Duk wahalan da zaki sha a duniya ki rubuta ki aje, na lahira wallahi ya fi shi.